Sarkin Musulmai tare da shi da Sarkin Kano, wato Sunusi Lamido Sunusi, sun ba da umarni domin a ci gaba da duba watan babbar sallah. Yayin da mutane suke cike da farin ciki da annashuwa, Sarkin Musulmai ya ba da umarni domin a ci gaba da duba watan babbar sallah. Masu sauraro, da sai ku biyo mu don jin cikakkun rahotannin, amma da dan Allah dan Annabi da ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sarkin Musulmai ya ba da umarni domin a duba watan babbar sallah domin kowa ya shiri. Babbar sallah ta gabato, shi yasa mutane suke ta siyan shanu da kuma raƙuma da kuma tumakai domin siyanka. Yayin da Sarkin Musulmai ya fito ya gabatar da kansa, kuma da shi da wato Sunusi Lamido Sunusi suka yi magana domin mutane su fahimci juna akan a duba watan babbar sallah, domin watan ya taho, domin mutane su fara siyan abin da za su yi layya da shi. Yadda Sunusi Lamido Sunusi ya fito yake wayar da mutane kai akan su sai abubuwan da za su yanka a babbar sallah, yayin da kuma ya fito ya ƙara wayarwa da jama'a kai akan su ci gaba da duba watan babbar sallah. Yayin da wasu suke mamakin yadda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya fito yake magana akan Sarkin Musulmai akan a duk duba watan babbar sallah, yayin da Sarkin Musulmai ya ba da umarni domin kowa da kowa ya fito ya dinga duba watan babbar sallah, saboda za mu yi sallah ran Alhamis ko kuma Laraba. Yayin da wasu suke mamakin yadda Aminu Ado ya fito yake magana tare da shi da Sunusi Lamido Sunusi da kuma Sarkin Musulmai, suka fito suke cewa kowa ya tsaya ya zaɓar wa kansa abin da ya fi alkhairi a wannan wata mai albarka. Inda wasu suka ƙara da cewa wannan wata shine watan alfarma kuma watan girma. Masu sauraro, anan za mu dakata. Dan Allah dan Annabi ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.